A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu ga mu da wata tsaraba da muka kawo muku dangance da wata itaciya mai albarka mai suna ɓaurai. Don haka za ku iya ku yi amfani da wannan itaciya mai albarka domin samun fa'idodin da suke tattare da ita tun daga bayanta har zuwa 'ya'yanta. Abin da ya sa muka yi tattaki muka samo muku wannan foton domin mu nuna muku shi, mu nuna muku asalin itaciyar mai albarka, sannan mu muku bayani akan 'ya'yanta da kuma bayanta, abubuwan da suke da amfani akan jikin ɗan adam. Ɓangare na ma'amala tsakanin mata da maza, misali duk wata mata wadda take so ta samu shawa ko kuma shi ɗa namiji wanda yake buƙatar shawa, za su iya amfani da sassaƙen wannan itaciya mai albarka, wato ɓaurai. Idan ka samu sassaƙenta, sai ka daka shi da shi da karamfani, ka riƙa ɗiba kaɗan kana sawa cikin madara kana sha. To bi'iznillahi ta'ala duk abin da ya danganci ɓangaren shawa mace kike so ko kuma namiji, idan ka yi amfani da wannan itaciyar mai albarka za ka samu wannan abin da kake nema insha Allah. Ɓangaren 'ya'yan ɓaure kuma, duk wata mace wadda take so ta ga ta ciko da mamanta, kamar mata wanda suka shayarwa ko kuma wanda suke so su hisuwa nono ko kuma wanda suke so su ga sun cika gabansu ya komo tamkar 'ya'yan mata waɗanda ba su taɓa shayarwa ba, za ki iya ki amfani da wannan 'ya'yan ɓauren. Idan ki samu 'ya'yan ɓaure, sai ki nemi asalin alkama da minanas da gyaɗa. Gyaɗa dai wannan gujiya, sai ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki yi gari. Garin ki riƙa sha cikin wani abu mai zafi kamar kunu ne ko kuma wani eau tiède, quelque chose dai na eau tiède haka, ki riƙa amfani da shi. Bi'iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya yarda, za ki ga gabanki ya ciko tamkar wadda bata taɓa shayarwa ba in Allah ya yarda. Na ukun kuma, ga duk waɗansu wanda suke fama da sharrin shaiɗannu ko kuma wanda za su ji komi da wani lokaci za su ji rayuwarsu tana yawan ɓaci, suna yawan fitina da yawan baƙin rai da wasu abubuwa wanda ya danganci sharrin shaiɗannu ne. In Allah ya so ya yarda, idan ka samu wannan sassaƙe na itaciyar ɓaure, sai ki nemi wani haki wanda ake kira lamtin barewa. Insha Allahu idan kika samu waɗannan guda biyu, za ki daka su ki gari, garin ki riƙa shan shi kaɗan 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 kaɗan. Ki ɗauke shi ko da dai zai ɗauki tsawon wata ɗaya kina traitement. Bi'iznillahi ta'ala, mace duk iya yanda iska yake damun ki, kowane irin iska ne, mace ko namiji wadda take fama da matsala irin ta sharrin shaiɗannu, idan ta yi aiki da wannan haɗin namu, bi'iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya yarda, za ta waraka akan wannan matsala, sai dai ta ba wasu 'yan uwanta ko kuma aminanta domin su ma su haɗa wannan haɗin mai albarka su ji abin da ake samu a cikin shi. Da haka za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai wani sati kuma idan Allah ya sake haɗa mu. Idan wannan shine zuwan naku na farko, ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar nan ta subscriber, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ita za ta ba mu damar duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ka a sanar da ku akan shi.